Ina so ka jinkirta min, kada ka ɗauki raina sai ba ɗan adam ba aljani. Allah ya ce ka je, kana daga cikin waɗanda aka jirkintawa. Shaiɗan ya ce, na rantse da buwayarka da zatinka ya Ubangiji, tunda saboda wannan ta dalilinsa ka kore ni, ni kuma sai na halakar da shi da zuri'arsa waɗanda za ka fitar ta ƙarƙashinsa baki ɗaya. Allah ya ce ka je, na baka dama a kansu, sai dai bayina tsarkakakku waɗanda na yadda da su, waɗanda ban yadda a kansu na sallaɗa ka ba. Allah subhanahu ta'ala ya kori shaiɗan. Shaiɗan aka sa masa sunaye ratata, aka ce ma ablasa min rahmatullah, korarre daga rahamar Allah. Allah ya sa ma munqadi'u, wanda aka yayyanke masa fuka-fukai, aka ce man rajim, jefaffe, aka ce man la'im, tsinanne, aka ce man shaiɗan. Ga dai sunayen nan barkatai, Alƙur'ani ya kawo su, hadisan manzon Allah ya kawo su. To shaiɗan bayan an kore shi, Annabi Adam, Allah subhanahu wata'ala tun da ya ƙagi Annabi Adam, Annabi Adam shekara da shekaru a sama ba abin da yake gani daga ƙudurar Allah sai irada, sai fadoji, sai kuma mala'iku. Wannan kaɗai idaniyar Annabi Adam take gani. To Allah subhanahu wata'ala sai ya nufin ya ƙagi kuma wani jinsi daga jikin Adam, wanda wannan jinsin zai zama irin Adam don ya dinga ɗebe wa Adam kewa. Allah subhanahu wata'ala sai ya jefi Annabi Adam da bacci. Annabi Adam ya yi layi haka, ai Annabi Adam yana farkawa. Allah kai sai ya ɗalla haƙarƙarin Annabi Adam. Annabi Adam kawai sai ya ji an ɗalla haƙarƙarinsa, Allah sai ya ce da wannan haƙarƙarin na ƙasan hagun Annabi Adam, fita! Ai wannan haƙarƙari yana fita, Allah ya ce juye ka zama Hawwa'a. Ai wannan haƙarƙari kawai sai ya juye, sai ya zama Hawwa'a. Girmansu ɗaya, faɗinsu ɗaya, kamarsu ɗaya, irinsu ɗaya, launinsu ɗaya, komai nasu iri ɗaya. Sai dai shi Adam yana da sura irin ta ‘ya mace, ita kuma Hawwa'a, Annabi Adam yana da sura irin na ɗa namiji, ita Hawwa'a tana da sura irin ta ‘ya mace. Ai, Annabi Adam yana farkawa, mala'ikun da suke kewaye da Annabi Adam suka ce, ya Adam, wannan menene a kusa da kai? Annabi Adam sai ya ce mace ce. Suka ce yaya sunanta? Sai ya ce Hawwa'a. Suka ce to me yasa Allah ya ƙage ta? Annabi Adam sai ce don ta sa mun nutsuwa, ma'ana na nutsu da ita, ita ma ta nutsu da ni. Suka ce gaskiya ne. Annabi Adam sai ya ɗau hannu zai taɓa Hawwa'a. Mala'iku suka ce mah, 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 bari, bari, bari ya Adam. Annabi Adam sai ce haba mala'iku, ta yaya za ku hana ni taɓa abin da Allah ya ƙaga don ni? Mala'iku suka ce ya Adam, ka jira Allah ya halatta maka. Annabi Adam a karo na biyu ya ƙara miƙa hannu zai taɓa Hawwa'a, mala'iku suka hana shi, sai Allah ya ce Jibril, a ɗauki Adam a ɗora shi a kan buraƙa, a ɗauki Hawwa'a a ɗora ta a buraƙa, a kai su al'arshi na su ga ƙudura da iradata. Aka ɗauki Annabi Adam aka ɗora shi a kan buraƙa, aka ɗau Hawwa'a aka ɗora a buraƙa. Ai Jibril suka ɗaga da su a sama, aka doshi al'arshin Allah. Ai dab da an kusa zuwa al'arshi, Annabi Adam kawai sai ga wata irin suƙira tana haske, tana ƙyalƙyali, tana haskako su Annabi Adam. Ai Annabi Adam suna ƙarasawa, Allah sai ya kimsa wa Annabi Adam ilimin karanta waɗannan suƙira guda uku. Annabi Adam kawai sai ga suƙira ta ɗaya an sa Bismillahir Rahmanir Rahim. Sikira ta biyu an sa Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sikira ta uku an sa La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah alaihi salatu wassalam. Annabi Adam ya karanta basmala, ya karanta hamdala, da ya zo kan hailala, Annabi Adam ya ce la ilaha illallah Muhammadu, kawai sai tsaya iya nan. Akwai mala'iku marasa adadin lissafi a al'arshin Allah, ana tasbihi, ana tsarkake Allah. Ai jin Annabi Adam ya ce la ilaha illallah Muhammadu ya tsaya iya nan, ai mala'iku sai suka saki tasbihin Allah, ai sai suka tafi salatin manzan Allah, suka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ai Annabi Adam, sai Allah ya ce Jibril, ka gaya wa Adam mai wannan sunan da na haɗa shi da sunana ba a kiransa a shiru kawai. Ni kaina Allah idan an kira shi sai nemar salati. Ka ce da Adam ya yi masa salati. Ai mala'ika Jibril ya ce ya Adam, Allah ya ce a gaya ma mai wannan sunan da Allah ya haɗa shi da sunansa ba a kira a shiru, in an kira Allah shi ma sai masa salati. Sai Adam ya ce ya Jibril, yaya ake salatin? Ai Jibril kawai sai karkata wa Annabi Adam Lauhil Mahfuz. Ai Annabi Adam a cikin Lauhil Mahfuz sai ya ga salatul Ibrahimiyya. Ai Annabi Adam ya karanta salatin Annabi Ibrahim, ma'ana salatul Ibrahimiyya kenan, salatin manzon Allah alayhi salatu wassalam. Bayan ya karanta, Allah ya ce Jibril a ɗau Adam a mai da shi. Aka ɗau Annabi Adam aka dawo da shi zuwa wannan muƙami nasa. Ai Annabi Adam, Allah sai ya ƙara ɗaukar sha'awa sai ya tusa a zuciyar Annabi Adam. Ai Annabi Adam sai ya ƙara miƙa hannu zai taɓa Hawwa'a. Jibril ya ce ma bari ya Adam. Sai ce haba Jibril. Sai Jibril ya ce to ya Adam, ka bari Allah ya halatta maka ita mana. Sai ya ce to ya Jibril, yaya Allah zai halatta min ita? Sai Allah ce Jibril, ka ce da Adam idan yana so ni na halarta masa Hawwa'a sai ya bani sadaki. Sai Annabi Adam ya ce haba Jibril, ba ni da komai, ni kaina fa ban mallaki kaina ba. Sai Allah ce Jibril, ka gaya wa Adam mai wannan sunan da na haɗa shi da sunana ya karanta wannan salatin guda 10 ko guda 3 ko guda 20 saɓanin ruwaya, ni kuma zan ɗauki Hauwa a in bashi. Ai Jibril ya gaya wa Adam, Adam ya ce to zan ba da wannan sadaki. Allah ya ce Jibril, ka zama waliyin Adam, ni Allahu zan zama waliyin Hawwa'a, ni ne waliyin Hawwa'a. Shauran mala'iku kuma baki ɗaya su zama shaidu. Allah ya ce Jibril, ka ce da Adam ya bani sadaki. Ai Jibril ya gaya wa Adam, Annabi Adam ya tashi ya rangaɗa salatun manzon Allah. Allah ya ce to Jibril, mala'iku ku shaida, na ɗauki baiwata a Hawwa'a, na ba wa bawana Adam a kan sadaki na salati ga shugaban bayina Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Mala'iku ku shaida, mala'iku suka ce mun shaida. Allah ya ce to na ɗau Hawwa ana ba Adam. Wannan shi ne ƙa'idar aure a addinin Musulunci: sadaki, shaidu, waliyai. Kana cire wannan a aure, to ragowa kuma duk kunji-kunji ne, biɗa ce. Duk abin da ka gani an yayumo, an cusa a cikin aure, to biɗa ne. Wannan shi ne ƙa'idar aure: shaidu, sadaki, waliyai. Shi yasa idan ka je filin ɗaurin aure, waliyin mace Ya fi waliyin namiji ƙarfi, saboda me? Haka Allah ya nuna tun a sama'u sama'u. Allah shine waliyin Hawwa'a, Jibril waliyin Adam. Tun haka waliyin Hawwa'a ai ya fi waliyin Adam. To a taƙaice, Allah subhanahu ta'ala bayan an ɗaura auren Annabi Adam da Hawwa'a a ina? A sammai aka ɗaura auren. To a ƙa'ida idan ka aurar da mutum, to kai za ka ba shi gurin zama. To Allah subhanahu ta'ala shi ya aurar da Adam. Allah sai ya ce, wa ƙulna ya Adamu uskun anta wa zawjikal janna. Allah ya ce, ya Adam, ka ɗauki matarka, ga aljanna nan na baka ka shiga. Jibril, a kai Adam da Hauwa a aljannatai su zaɓi aljannar da suke so su zauna. Ai mala'ika Jibril ya zagaya da Annabi Adam jannati adane. Annabi Adam ya ga jannatu adane, ya ga tsarinta da ni'imominta. Adam ya ce, akwai wata aljannar? Jibril ya ce, e. Aka je jannatul khuldi, Annabi Adam ya ganta. Daga nan aka je jannatul uliya, daga jannatul uliya izuwa jannatul ma'awa, daga jannatul ma'awa izuwa jannatul khuldi, daga kai sai da aka je jannatul firdausi, aljannar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ai Annabi Adam da ya ga aljannar firdausi, ya ga ni'ima, ya ga dausayi, ya ga rahama, ya ga ƙoramin aljanna ta jannatul firdausi. Ai mala'ika Jibril ya ce, ya Adam, ya kaga wannan aljannar? Annabi Adam ya ce, gaskiya Jibril, wannan aljannar ta yi min, a nan nake son na zauna. Allah ya ce, Jibril, a ƙyala Annabi Adam a jannatul firdausi ya zauna. Annabi Adam ya zauna a cikin jannatul firdausi. Allah ya ce, ya Adam, ka ci komai na cikin aljanna, ga ‘'ya'yan itatuwa nan, ga ƙoramin aljanna, ga komai na aljanna ka ci, amma wala taqraba hazihi shajarata fatakuna minaz zalimin. Allah ya ce, ya Adam, ga wata itaciya nan, kada ka kusance ta ya Adam, idan ka kusance ta, to za ka zama daga cikin waɗanda suke wato zaluntar kansu kenan. Annabi Adam ya zauna a aljanna, ya dinga zagayawa aljanna waje bayan waje, dausayi bayan dausayi, ni'ima bayan ni'ima, rahama bayan rahama, ƙorama bayan ƙorama, da shi da wa? Da shi da Hawwa'a. Annabi Adam yana cikin aljanna. To yanzu mu kwana a aljanna, mu koma wajen Shaiɗan Azazil. Shaiɗan Allah ya